Rana ba ta ƙarya, in ji masu salon magana. Yau Juma'a, babbar kotun ƙoli ta ƙasa a Najeriya za ta raba gardama a shari'ar gwamnan jihar Kano wanda aka shafe watanni ana yin ta. Tun bayan kammala zaɓen shekarar 2023, jam'iyyar APC a matakin jiha ta shigar da ƙara wanda take ƙalubalantar nasarar gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, bayan da hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta ayyana shi a matsayin wanda ya lashe zaɓe kuma halastaccen gwamnan jihar Kano. Yayin da jam'iyyar APC ta shigar da ƙorafi a kotun sauraron ƙararrakin zaɓen gwamna a Kano, daga bisani kotun ta yanke hukunci wanda ta soke nasarar Injiniya Abba Kabir Yusuf tare da ayyana Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin wanda ya lashe zaɓen. Haka abin yake a kotun ɗaukaka ƙara wadda ke zamanta a Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya. Ita ma dai ta ayyana Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin wanda ya lashe zaɓen shekarar 2023 matsayin halastaccen gwamnan jihar Kano. Dalili kenan da jam'iyyar NNPP da kuma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf suka sake ɗaukaka ƙara zuwa kotun ƙoli ta ƙasa a Najeriya, wanda suke ƙalubalantar wancan hukunci na kotuna biyu da suka gabata. To a yau Juma'a, kotun ƙoli a Najeriya za ta raba gardama a tsakanin 'yan takarar biyu, wato jam'iyyar NNPP da kuma jam'iyyar APC. Idan muka waiwaya, kotun sauraron ƙararrakin zaɓen gwamnan jihar Kano ta soke wasu ƙuri'u wanda ta ayyana a matsayin na bogi, wanda hakan ya baiwa Dr. Nasir Yusuf Gawuna nasarar zama gwamna kamar yadda kotun ta zartar da hukunci. Sai dai abin ya sha bamban da aka je kotun ɗaukaka ƙara, wanda ta ayyana cewar kwata-kwata Injiniya Abba Kabir Yusuf bai cancanci tsayawa takara ba domin ba ɗan jam'iyyar NNPP ba ne. Har zuwa wannan lokaci, babu wanda yake da tabbaci na wanda zai yi nasara ko akasin haka. Duba ga yadda mutane da dama ke harsashen yadda wasu shari'un na wasu jihohi ke kamanceceniya da jihar Kano da kuma irin hukuncin da aka zartar a baya. Wannan ne yasa dukkanin magoya bayan kowane ɓangare ke ɗari-ɗari tare da tunanin wanda za a ayyana a matsayin wanda ya yi nasara. Kowanne mataki magoya bayan jam'iyyun biyu za su ɗauka bayan kotun ƙoli ta ƙasa ta karanta hukunci a yau Juma'a? Jihar Kano dai ta kasance cibiyar kasuwanci wadda ta shahara a fannin zaman lafiya, biyayya, bin doka da oda. An san al'ummar jihar Kano da yin biyayya da ɗa'a tare da kaucewa dukkanin abubuwan da za su tayar da hankali domin ci gaba da riƙe kambun jihar Kano na ko da mai kazo an fika. Ku ci gaba da bibiyar Matashiya TV domin kawo muku ainihin yadda shari'ar za ta kasance a shafukanmu na Facebook da YouTube kai tsaye.